Na musulunci, Muslim, Muslim. Ko ba yi ba? Ba ku sani ba ne to? Ah, ashe kun sani. Lallai. Annabi Musa ya bar Masar ya je Madiyan, sai da ya shekara 9 ko 12 rigimar wa'azi. Annabi Shu'aibu ya bashi ‘yarsa mai tarbiya, suka taho za a dawo gida giji lahira. Biladi wa in jarat alayya azizatun, ƙasa ta ko ta zalunce ni tana da daraja gona. Ya ce zai koma gida, ya dawo kan hanya aka zo ga ruwa ga duhu. Ya ce ta zauna, ku zauna, sai da ya gaya mata da jam'i don girmama darajar mace. Ya ce bari in je nemo wuta in zo mu zo mu hasa mi kaza mi kaza. Ya tafi daga can Allah ya mar wahayi aka kira shi. Daga nan ya fantsama bakin aiki, bai dawo gurin amarya ba. Wa'azi. Ha, rugunsumin wa'azi. An bar amarya a daji. Aka zo aka ce wanda ya kore kan nan ya je ya ce sai ya karka, to ka je gurinsa kamar wa'azi ya tuba ya shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Annabi Musa alayhi salam ya san irin matsalolin da ya same shi a gidan Fir'auna, ciki har akwai rauni da ya samu gura-gura a jawabansa zai wa'azi, ya addu'a Allah ya bashi mataimaki. Waje alli waziran min ahli, amma zan fasarta fa.
ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي به أسري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا.
Allahu akbar.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Allahu akbar. Alqur'ani sai ka ce yanzu yake sauka, amma ya sauka ga cikamakin annaba shugaban manzanni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wayannan ayoyi sama da shekara 1400 da 'yan kai. Allah ya ba mu kisar Annabi Musa da Allah ya ba shi umarni ya je wanda ya nemi ransa nan, aka tara majalisa aka ce a kashe shi akan wa'azi. Aka ce je ka kai mara wa'azi, ya wace Allah. To Annabi Musa ya san sai dai wannan abu, sai dai kuma ya roƙi Allah kawai. Qala Annabi Musa ya ce rabbi shrah li sadri, ya ubangiji na ka yalwata kirjina, kada in riƙa wa'azi ina fusata. Wa yassir li amri, Allah ka sauƙaƙa min al'amari na. Duniya gidan rugun tsimi, in ba kai ka bani sauƙi ba sha'anin da tsauri. Wahlul uqdatan min lisani, Allah ka warware ƙuduri cikin harshe na na gura-gura ko fushi ya kama ni, ka bani iko ina yi wa'azi, yafqahu qawli, su fahimci magana ta. Waj'al li waziran, Allah ka san mun ya mun mataimaki min ahali, daga muminai yan uwana ba munafukai ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ci gaba mana. Ya ce wanda nake nufi ya ubangiji na Haruna akhi.
Allahu akbar.
Haruna dan uwana na addini, innamal mu'minuna ikhwa. Washdud bihi, ushdud bihi azari, Allah ka karfafi bayana Zama akwai wanda yake goyon baya. Wa shuruku fi amri, Allah ka tara mu cikin al'amari na na isar da saƙonka, ya zama ni annabi manzo jagoransa, shi ma annabi manzo mataimaki na.
كي نسبحك كثيرا. كي نسبحك.
Ba wai na nema goyon baya don wani abu ne na daban ba. Kai nusabbi haka kathira, don mu tsarkake ka da yawa muna tasbihi. Wa nadhkuraka kasira, mu ambace ka da yawa, mu tuna ka da yawa a fagen rayuwa duka. Allah mun sani mu ko ina dare ko rana, a gida ko a dawa, za mu yi wannan addu'ar. Innaka lalle kai Allah kunta bina basira, ka kasance game da mu duk kana ganin mu ciki da bai. Jama'a kar mu wasa da addu'a. Ya Ubangijin halitta Allah mai tsarkakar sarauta da ɗaukaka, muna tawali'u da ladabi, muna roƙonka Allah ka ƙarfafi gwamnatin musulunci a dukkan duniya, ciki da ta Najeriya da ta hau gwamnati da Muslim Muslim.
آمين.
Allah ka yaye mana masifar da ta sauka a gare mu a jihar Borno ta ambaliyar ruwa. Allah bayinka sun salwanta. Allah ka tausaya mana. Allah ka kuɓutar da rayuwar wanda suka saura da rayuwa. Allah ka ɗora karayar wayanda suka karairaye. Antal jabbar, Allah kai ne mai ɗora karaya. Ubangiji madaukakin sarki ka dawo da sabon arziki. Allah ka yafe mana laifuka da kusakurai, su ne sanadin bala'in duniya da lahira. Allah ka ba mu ikon tuba, taubatan nasuha, tuba zarar bunu. Ubangiji ka sakawa Profesa Umara Zulum gwamnan Borno da alheri. Allah ka saka wa gwamnonin da suka taya shi jajantawa da goyon baya da zuwa a shiga ruwa don fitar da bayin Allah da masifa ta sauka a jihar. Allah ka yayi. So da haka ya ce ya yi addu'a ko bai addu'a ba nan Musa yana gama addu'ar. Kala sai Allah ya ce kad utita su'ulaka ya Musa, ya ce tabbas an baka roƙon da kai ya kai Musa, na amsa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba dan addu'a ba sharrin corona da ya halaka duniya duka. Da dai yadda wata dabara take ta talaka a kusa ko a nesa a duniya, sai da muka duba muka rasa ta inda za mu bi mu bulle. Na ce ya jama'a sun mana ƙofar rago, arna kafirai munafukai fasikai. Na ce to in sun san wata ba su san wata ba, ku zo mu roƙi Allah. Ya Allah ka buɗe mana haramaini, Allah ka buɗe mana masallatan juma'ar mu, Allah ka buɗe mana masallatan khamsu salawat, Allah ka buɗe mana hanyoyinmu na sadar da zumunta tsakanin yayo da ƙannai da iyaye da haula da dangi. An kulle mu lockdown, Allah ka buɗe mu. Allah ka buɗe mana kasuwoyinmu, sun rufe mu suna son talauci ya kassara mu. Allah ba mu da gata sai kai, in dai ba dan mantuwa ba sai kun tana na yi wannan addu'a kuma Allah ya amsa. Ku duba yadda masallacin na ya cika da miliyoyin mutane lokacin lockdown. A yi suna nufin a sake buɗe masallatai. Kun ga irin cika tankam da aka yi a Maka aikin hajji bana, kuna ganin yadda cika take a umara. Haka su Trump suke so da sauran kafirai da masu larabcin Abu Jahal yan Kirislam, haka suke so. To Allah ya karya su ko bai karya su ba? To sanadin addu'a ne tamu duka. Ku Kusa da nesa. Dan shi Allah ne ya alkawari, shi kuma baya saba alkawari. Ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum.
Ud'uni astajib lakum. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin.
Wa qala rabbukum ud'uni, kuma Ubangijinku Allah ya ku talikai duka, Allah ya ce ud'uni, ku yi addu'a ku roƙe ni. Ga alkawari, astajib lakum, zan ansa muku. Jama'a, an buɗe haramai ko ba buɗe ba? Allah ya ansa mana. An buɗe mana kasuwoyi ko ba buɗe ba? Allah ya ansa mana. An buɗe mana masallatan juma'a ko ba buɗe ba? An buɗe ga mu matan kam. An buɗe mana wato hanyoyin sadar da zumuntarmu ko tana nan a lockdown? Lokacin saboda tsabar haukar jahilan addini, miyagun 'yan boko, wallahi sai da aka zo aka ce wai daga nan zuwa Kaduna ƙasa da ƙasa ce, kan mu je. Wai daga Kaduna zuwa Kano wai ƙasa da ƙasa ce, kan su je. Don kuma su nuna mana da wanda suke irin rahar da Hausawa suke yi tsakanin balbela da fara. Ya su je sai ta dinga bin shanu don sun taka ciyawa fari su tashi. Wayan za ta kama fara ba ta yi gaba da da ke nake ba da ke nake ba, da ke nake ba da ke nake ba. Ashe so take fara ta zo kusa, da ta ga fara ta zo kusa, da ke nake. To haka suka riƙa yi. Lockdown ne, maganin mutuwa ce, wai ba da ku muke ba musulmi. Kwaram sai suka ce an rufe aikin haji, da ke nake kenan. Suka ce an rufe masallacin juma'a, da mu suke kenan. A daina zumunci, da mu suke kenan. A daina zuwa gona, da mu suke kenan. Da ke nake ba da ke nake ba, da ke nake ba da ke nake ba. Balbela da fara, in ta ga fara ta zo kusa ce da ke nake.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
To shi Yahudu kafiri, da Kirista da Nasara kafiri, makamin da ya rage musu shine kwarmato, farfaganda, labaran ƙarya, barazanar ƙarya. To amma suna da manufa, wa zai iya sani tun da a zuci ne? To Allah da ya san gaibu ya sani, kuma ya gaya mana, ya ce yuriduna, suna nufi ne su kafirai, an yi ɗufe nurallahi, wai su rufe hasken nan na musulunci, hasken Allah. Da wani makami? Allah ce bi afwahim, da bakunansu, farfaganda za su yi. To farfagandar Allah ya ba mu dahir, ya ce ba za ta ci ba. Wallahu, alhali Allah, wa ya ballahu, Allah ya ki farfaganda ta kassara musulunci, illa an yutimma nurahu, sai Allah ya cika haskensa na musulunci. Magajin gari a Ingila guda bakwai musulmi ne, Muslim, Muslim. Kai Kiristan ƙauye, Ingila musulmi ne magajin gari bakwai. Ka je ka bincika, kai kifin rijiya. Wa ya ballahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Ko da kafirai ba sa so, sai an yi haka, in ji Allah, wanda baya faɗa ya fasa, fa'alun lima yuridu.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Allah, Allah, huwa alladhi, shine wanda Arsala rasulahu bil huda, ya aiko manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annaba, shugaban manzanni, bil huda, da shiriya, wadi nil haqqi, da addinin gaskiya a wajen Allah. Inna dina inda Allahi al-islam. Da ya aiko da addinin musulunci, Allah ya ce ga manufata, li yuzhirahu, dan Allah ya rinjayar da Islam din, ala dini, ga duk wani ya ce shi ma ga nasa addini, shi ma kullihi, kowane iri ne, Islam sai ya rinjaya, in ji Allah mai rinjayarwa. Walau karihal mushrikun, ko da masu haɗawa ne da Allah ba sa so, yan ɗariƙa ne, shi'a ne, masu cewa shehu ne nasu Allah, masu cewa Yesu ne nasu ko ɗan Allah, masu cewa Sayyidina Ali ne suka makage shi ne nasu Allah, mushrikai ne. To walau karihal mushrikuna, ko ba su haɗa wani da Allah sun so ko ba su so ba, sai Allah ya rinjayar da addininsa na musulunci aladdini kullihi walau karihal mushrikun. Mushrikai a tuba, ko ba tuban na buɗe. Jama'a, ya kuka ji buhallatsa da aka yi dan a hana Annabi Musa wa'azi? To ba shi ɗaya ba ne. Annabi Isa alaihi salam da Allah ya aiko shi yawa Banu Isra'ila wa'azi, yana wa'azi, ya yi tarbiyya almajiransa suka riƙa kiransa malam. Sai ce ku tafi wa'azi gari kaza, amma ku wuce gari kaza kar ku yi, nan ba Yahudawa ba ne, ku je gurin batattun tumakin gidan Isra'ila, in ji su. Su tsallake wani guri tun da shi ba a aiko shi zuwa duniya gaba ɗaya ba. Suka zo suka tafi, har aka zo za a je wa'azi, na jin Antakiya ne, ya tura malamai masu wa'azi. To iz arsalna ilaihim isnayn fakadzabuhuma.
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
Wadrib lahum masala. Allah ya ce nawa wanda ka buga wa kafirai da fasikai da munafikai wani irin misali.
مثلا أصحاب القرية، مثلا أصحاب القرية.
Wannan misalin da zaka bayar, ashabal qaryati, mutanen wani ƙauye, garin da ba addini komai faɗinsa. Iz arsalna ilaihim ithnaini, lokacin da muka aika musu masu wa'azi biyu. Akwai gurin da biyu take zama jam'i. Kafirai ba su kai munafukai, jakadun da Annabi Isa ya aika su yi wa'azi, fakadzabuhuma, sai suka karyata su, suka ce ai garin ya gagara zama a yi wa'azi, to ba za a fasa ba kuma. Fa'azzazna bi thalithin, sai aka mayar da shi jam'i daga uku ko miliyan nawa ne, muka ƙara musu ƙarfin masu wa'azi, bi thalithin, da malamai masu wa'azi uku ko ma fiye.
Allah ya kara ma lafiya.
Aka cika tawaga, aka ce ku zo za mu wa'azi, kamar niyyar mu ta zuwa Adamawa. Ran yaushe za ka ji daga baya insha Allah. Aka haɗa tawaga da suka shiga garin na kafirai, fasikai, munafukai, ba wani ɓoye-ɓoye. Faƙalu, sai suka cewa gurin da aka tura su wa'azi, inna ilaikum mursalun, tabbas mu masu wa'azin nan da kuke gani, ilaikum, zuwa gurinku ne, ba gaban kanmu muke ba. Mursalun, Annabi Isa ne ya ce mu zo mu muku wa'azi, dan shi ma Allah ne ya aiko shi.
Saka gama lafiya. Amin. Allah ya kara ƙarfin hadda.
Ana haɗa tawaga don wa'azi ko ba a yi? To an baka sani ba gagun ta jama'a.
Wa'azi da wuya ko babu? Wallahi tallahi, Annabi Isa da ya dinga raraka wa'azi da shi da jama'arsa, sai da Yahudawa suka tashi suka ce, kun ga maganin wannan, su a gurin su a kashe shi. Suka yi taro suka kewaye shi, suka ce ka a bashi, ɗan an bashi zai juya duniya. Sai Ubangiji ya ƙwace shi daga mugun nufinsu. Sai addu'a ya nuna shi ina da mai kare shi, shine Allah. Hatta a gwarancinsu na Bible suka hello hello lamma sabaqatani, wai ya Allah, ya Allah, wai dan me ka yashe ni, in ji su, kuma ƙarya suke yi. Allah bai yada Annabi Isa ba, sun yi dan su soke shi ne. Magana nan daga wajen kafiran Yahudi take. Sai Allah ya ɗage shi daga tumarsa ta ga zai sama, sai ta zo ta riƙe shi, ya ce umma sake ni, haɗuwanmu da ke sai a aljanna. Wazi da wuya ko ba wuya?
Allah ya saka da alheri.
Ta Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud kuma sai da yan ɗariƙo da sauran marasa kan gado kaf suka taru suka ce a ritsa shi a Lugard Hall a karshi, in ji su. Allah ya kare shi. Ko sun kashe shi? Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya je wa'azi a Kano, wani rikakken ɗan ɗariƙa wai ya sa uniform ɗin 'yan sanda, ya ce a kama shi a kai shi inda zai halaka. Sai halakar ta koma kansa, Allah ya kuɓutar da malam, aka kai shi burtu, ji Bahaushe. Allah ya ƙwato shi, ya zo ya duka bakin wa'azi. Ko da ya dawo ya daina. Masu sa ran a daina wa'azi don ransu ya kwanta, to bakinku ya sadi wato kamfa. Jama'a, wayannan maluma an yi ara gama da su. To dukanmu nan kowa zai dan Allah a cikinmu. Ai Sheikh Ismaila Idris ne malaminmu, shi kuma malaminsa Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi, kuma jikoki ne da tattaɓa kunne na Sheikh Usman bin Fodio da malaman daular Islamiyya da suka yi wa'azi, Allah ya jaddada Islam. Sha Allah zai Allah ya jaddada Islam din Najeriya. Kace ya aka yi sai ce Muslim Muslim. Na ce Tinubu kenan, na ce Atiku kenan, na ce Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kenan, na ce 'yan Rufa'i kenan, ko waye? Ashe shi bai taɓa tsayawa ma takara shugaban ƙasa ba. El Mustapha sunansa kenan, Muslim Muslim.
Allah kara ma kariya da imani.
To wancan annan iyamurin shi ma sunansa Muslim Muslim, sunansa Kirishan Kirishan. Yaransa mai suna Cir ya zagi sarkin musulmi, ya ce za a gwada tsakanin Kirishan Kirishan da Muslim Muslim. Munafukai ba su zage shi ba, munafukai ba su tsarge shi ba. Ni kuma na zo na ɗaga tuta na ce Muslim Muslim, inna dina inda Allahi al-Islam. Aka buga muka kada su da ƙarfin Ubangijinmu Allah mai rinjayarwa, ya rinjayar da mu a kansu, aka jefa su bayan baya fakalan kamar filfilwa yara. Ko ba yi ba? To kun ji munafukai wai yanzu wai kuma wai ku rinka bin Alhaji Sani daki daki, duk inda ya ɗan wani abu ku ɓata ma suna, wa'azin nasa na nisa. To ba ni na sa shi nisan ba, Allah ne. Da ni malam ya zauna muna sauraron wa'azinsa a ɗaka a Jos, gidan Alhaji Lawal mai suga, ba mu biyar ko bakwai ba. Yanzu duk duniya mun mata malafa da ƙarfin Allah. Na fito daga Ka'aba na zo a Maka, Na ga tawagar mutane suna ce gashi nan, gashi nan. Na tsaya na ce, waye nawa? Ta ce mu ne. Na ce ya danganta da ku? Suka ce almajiranka ne mu. Na ce daga wace jiha? Suka ce daga birnin China. Wayan suka ce mu daga birnin Ingila muke. Rukuni rukuni fa, kuma Hausawa. Bahaushe duma mai kai ɗa nesa.
Allah kara ma kariya.
Na tsaya na saurare, suka ce to ina kuka sani? Suka ce ai duk wa'azin ka na yan taya, sai mu taru a China, sai a sauke mana, sai mun ji. Saboda ni ne mai kuɗin duniya na ba da kuɗi aka kai. Sheikh Ismaila ne ya bar babban kuɗi muke ɗiba ana kaiwa. Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi ne ya yi. Wane ne ya ce fasda bima tu'mar? Allah, Allah ne.
تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين.
Allah ce da shugaban halitta Allah gaba ɗaya da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Allah ya ce mai koyi da shi, sai ya ce da shi fasda, tsage gaskiya ka faɗa, bima Umar, game da abin da ake baka umarni da shi. Allah yake baka umarni, kakka rufe, faɗi.
Allah kara ma lafiya.
Kafirai za su taso, munafukai za su taso, ‘yan tantalbateta za su taso. Allah ce inna kafaina kal mustazi'in wa arid, kai buris, anil mushrikina, ga masu haɗa wani da Allah. Yaran Karl Marx, yaran shehunai, yaran Kiristoci masu cewa Allah uku cikin ɗaya, yaran 'yan cultism masu ce ɗan cultism ne yake bayar in an ci farfesun jinjiri wai za a ci zaɓe. Allah ce ina lallai mu kafai na kal mustazi'in, mun isar maka ga masu izgili.